Huɗuba ta ɗaya da ta biyu duka akan maudu'i ɗaya ne, shine ambatan fifitaka da kuma keɓantaka da Allah yi wa annabinsa Muhammadu sallallahu Annabinmu Muhammad alaihi salatu wassalam, Allah ya keɓance shi da abubuwa daban-daban wanda yake nuni shine mafificin kowa da kowa, kuma shine mafi soyuwa a wajensa sama da kowa, shine mafi daraja ga halittar Allah baki ɗaya. Allah bai da kamarsa, bai yi ba da can, kuma bai yi ba, ba kuma zai yi ba. Shi sa a al'adance Allah ya keɓance shi da abubuwa da babu mai irin wannan sai shi. A shari'ance Allah ya keɓance shi da abubuwa da babu mai irin wannan sai shi. A girmame Allah ya girmama shi da abubuwa daban-daban da babu mai irin wannan sai shi. Kai idan muka ɗauki wani abu daga cikin keɓantakar da Allah yi masa, za ka fahimci cewa a cikin wannan ne ma Allah ya samar da kowa, ba don wannan matsayin ba da Allah bai yi kowa ba. Don da Allah ya keɓance shi, shi ne iri na halitta. Allah kuma ya keɓance shi da shi ne sinadarin samar da kowa da kowa, da shi ne Allah yi kowa. Saboda haka shi ne sababin samuwar samammu. Sannan kuma Allah ya shi ne farkon wanda Allah ya fara halitta. Allah kowa ya sani shi ya halicci kowa da kowa, kuma shi ya komai. To babu abin da Allah ya fara yi sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Don mun ji hadisi ingantacce na Jabiru ɗan Abdullahi da ya tambayi manzon Allah cewa, ya Rasulallahi, na haɗa sheka da mahallicin uwata da ubana, shine ka ban labari Allah me ya fara halitta ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa hasken annabinka ya fara yi ya Jabiru, ma'ana haske na ni Annabi Muhammadu. To shine farkon halitta. Kuma idan ka so ka dunƙule magana, ka ce annabi ne farkon komai, dukkanin wani alkhairi da dukkanin wata alaƙa ilahiyya Annabi Muhammadu ne farkonta. Shi ne farkon halitta, shi ne farkon wanda ya kaɗaita Allah, shi ne farkon wanda ya ambaci Allah, shi ne farkon wanda ya hidima ga Allah, shi ne farkon wanda Allah ya ambata, shi ne farkon wanda Allah iya ba, shi ne farkon wanda Allah ya hidimtawa. Shi ne farkon wanda ainihin ƙasa za ta tsage masa a ranar alkiyama ya fara fitowa, fitowa ta girma da ɗaukaka da girmamawa, ba sauran irin fitowar halitta a firgice a tsorace ba. Fitowa ta isa, ta ƙasaita, ta sarauta, ta nutsuwa, sai Annabi Muhammad. Shi ne farkon wanda ake fara ba ceto, shi ne farkon wanda yake fara yin ceto, shi ne farkon wanda ake fara buɗewa aljanna ya shiga. Sannan a albarkacinsa mu al'ummarsa mu ne farkon masu shiga a cikin al'ummatai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa annabi komai da farko. Duk abin da ka tuna alheri ne, ko ka ga nassi ko baka gani ba, to farkon wannan Allah ya fara yi wa wannan shine Annabi Muhammad. Dukkanin nau'o'in alkhairun duniya da barzahu da lahira, duka abin da ka sani na farko na alkhairi, to Allah Tabaraka wa ta'ala Annabi Muhammadu ya fara yi wa. Shine Allah ya keɓance shi a haihuwa ma ya sha bamban da kowa. Shine farkon wanda Allah ya keɓance shi ya fito a haihuwa tsarkakakke, tsaftatacce, idansa wankakke, fuskarsa gyararriya da kwalli a idanu sawar Allah, cibiyarsa yankakkiya warkakkiya, gabansa da shayi warkakke. Babu wanda Allah ya wa haka sai Annabi Muhammad. Wanda duk ya zo a halittar Allah yana zuwa akan alkawarin Allah ne, akan bin Allah. Duk wanda aka haifa, kamar yadda hadisi ya inganta, kowa yana zuwa akan tafarki da titi na tauhidi. To annabi ne jagoran kowa. Shine ana haifarsa ya fara yin sujada ga Allah.
Ya gode wa Allah, ya ambaci Allah, ya roƙi Allah daga zuwansa duniya. Shi Allah ya keɓanta da wannan, ba wanda Allah iwa wannan sai manzon Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya keɓe annabinmu da abubuwa daban-daban na girmame-girmame da ɗaukake-ɗaukake da ya shafi ainihin rayuwa da kuma aƙida da kuma tauhidin Allah. Sannan a shari'ance kuma Allah ya keɓance shi da abubuwan da ba a keɓanci wani da shi ba. Wasunsu za ka ji su masu daɗi, waɗansunsu masu wuya, amma duka shi aka keɓanta da shi. Shi aka keɓanta da abin da ba a keɓanci wani da shi ba na ibada. Yadda kake da farilla hamsu salawatu, to shi tasa farilla ta fi haka. Yana nan tare da mu a hamsu salawatu wajibi ce kan manzon Allah. Don girma da ɗaukaka sai Allah ya ƙara masa tsayuwar dare da na filfilin dare da kai sai sannan ka samu dama kake da nishaɗi kake yi, to shi wajibi ce a kansa tilas dole, kamar yadda isha take wajibi a kansa. Shafa'i, wutiri, sallar duha, wannan duka akan annabi wajibi ne. Dadda za su ƙetare masa annabi rama su yake yi, wajibi ne a kansa, shi kaɗai aka keɓanta da wannan. An keɓance shi da wajibcin yin layya, kai ko sai kana da hali, shi ko annabi wajibi ne a kansa. An keɓance shi da wajibcin biyan bashin musulmi talakan da bai da shi. In dai talaka bai da kuɗin da zai biya bashi, duk rigima in ta taso annabi ke biya. In mutuwa ta riske shi bai da abun biya, annabi wajibi a kansa shi yake biya. Wannan girmamawa ce ta Allah. Ba ruwan Allah bai dubi ya halin ma'aiki yake ciki ba, a dan da ya tabbatar da ya fi mu, ya sha bamban da kowa, sai Allah ya ɗora masa waɗannan nauye-nauye masu wuya. Sannan a shari'a, mutum ya shiga masallaci da janaba ko ya bacci alwalarsa ta zama tana nan, duka babu wanda yake da wannan sai manzon Allah. Annabi zai shiga masallaci ko da yana da janaba, ko da zai bacci ko zai sake taɓa mace, alwalarsa ba ta warwarewa, sai shi kaɗai aka keɓanta da haka. Wannan hikima a cikin haka kuma a bayyane take. Allah yana tabbatar mana da shi ne ainihin tsarki. Wani abu na dattin janaba baya samun ma'aiki, shi kaɗai ne taltilo Allah ya keɓance shi da haka. Allah ya keɓance shi da yin aure kamar yadda ya keɓanci sauran annabawa 'yan uwansa suna da damar yin aure iyakacin ikonsu da yadda suka so, ba adadi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a shari'arsa da al'ummarsa ba ma haura huɗu, to shi an keɓance shi ya auri adadin da ya ga zai iya duka. An keɓance shi yana aure sama da huɗu, shi kaɗai aka yi wa wannan al'ummarsa. Wani yana yin haka ya shiga uku, banda annabi. Saboda haka za ku ga shagalar manzon Allah da Allah, shi sa bai shagala da aure-aure da yawa ba kamar yadda za a ga sauran annabawa da mursalai yadda suka samu haka. Shi ya fi su kusanci da Allah, duk da ya halatta gare shi. Shi sa Yahudawan kudu da suke surutu cewa ya yi aure-aure, to a damar da Allah ya bashi alaihi salatu wassalamu bai ma cika ta ba. Ya yi aure 10 zai sha uku, ya bar duniya ya bar guda tara. Shikenan abin da annabi. Amma mun sani a cikin annabawa da mursalai akwai mai mace 100 ta aure, kuyanga 300, akwai mai mata 1000 na aure, 1000 kuyangi. Allah ya ba su kuma ya yadda da su akan su haka. Allah ya keɓance annabi da abubuwa daban-daban, ya keɓance shi da shi da 'ya'yan gidansa da haramcin cin sadaka. Ba sa cin sadaka, ba sa cin zakka, sai dai idan lalura ta kama akan haka. Amma shi annabi bai ci ba, bai kuma bari 'yan gidansa sun ci ba. Mun ga hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da safe ya fito a Madina, yana tafiya sai ya ga an yi layi ana ba da nono sadaka. Bai ankara ba sai ya ga na gaban karɓa sai da na Hassan ne. Annabi da ya yi wani irin tsalle nasa na Allah, ya sa nonon a baki, annabi ya yi maza ya kifar, ya kama wuyansa ya shaƙe, sai da ya amayar da wannan ya shiga bakin, bai bari ya je maƙogwaro ba.
To Allah shi yake ɓanta da haka da 'ya'yan gidansa. Abin da ya bari gado da ake gada, 'ya'ya su gada, shi Annabi ba a gadansa da sauran annabawa baki ɗaya. Duk abin da Annabi ya bari, in har da akwai abin da za a ce gashi ma'aiki ya bari, to wannan abin sadaka ne ga jama'ar musulmi, tare da cewa bai bar komai da za a ce gashi a zo a gani wannan dukiya ce ma'aiki ya bari ba. Abin dai da muka sani Annabi ya bari na kaya na mu'amalarsa, bayan rigarsa wannan silken da aka karɓo bayan ya wafati tana wajen Bayahude ma jingina, sai bargo, sai kuma sanda, sai rawani, sai takalma. In dai da akwai abin da za a gani na kaya na Annabi, ba wai wanda aka ce na jikinsa kamar haƙorinsa da ya ɓalle ba, ko kuma gashinsa da ake da shi a gidajen tarihi, in ba waɗannan ba, Annabi ba wani abin da ya bari. Sai kuyangar da ya riga ya ‘yanta ta, wacce ya gada wajen babansa. Sai gona, gona ce guda ɗaya wacce babansa ya gada gurin mamansa Sayyida Fadimatu, wacce ya gada a wajenta, shi kuma babansa ya batta a Madina, Manzo Allah kuma ya gaje ta. Wannan duka suna nan a Madina. In ka je wajen Albaik, wajen yana nan, ba ma sa so a gane wannan gonar Annabi ce, amma mu mun gane kuma muna shiga. Gashi nan a bakin hanya a kewaye, kuma babu mai ita ko a yanzu haka, ta hukuma ce ta musulunci, amma Annabi ba wani ɗansa ko wani jikansa ko wani jininsa da zai ce wannan gonar kakanmu ce, bari mu je mu gada. Allah ya keɓance shi da ba a gadansa. Abin da ake gado gurin Annabi shine ilimi da tsoron Allah. Shi yasa ya zamanto idan an ce ga 'ya'yan Annabi na jini sharifai, to Annabi ya saki ubawantakarsa, mana babantakarsa ya sake ta, kuma Allah ya sake ta ga dukkanin muminai. Don Annabi yana cewa ni uba ne ga dukkanin mumini mai tsoron Allah. A wata ruwayar kuma Annabi ya ce duk mumini mai tsoron Allah ɗan gidana ne. Wato saboda haka a nan ne kowa da kowa yake ƙoƙari ya kwashi rabon gadonsa gidan Manzon Allah. Duk wanda kaga ya samu gado daga Annabi, to sai ta ilimi da aiki da shi, sai kuma jin tsoron Allah da bin Manzon Allah da girmama shi. To wanda ya ji shi a haka, to ya goda Allah ya kwana cikin cin gadon Annabi. Allah ka ba mu da yawa. Allah muna roƙonka ƙara Annabi daraja. Allah ka taimake mu musulmi da musulunci. Allah ka kawar da fitintunu, annoba da ta damu duniya, Allah ya kawar da ita don albarkacin manzo Allah. Allah ka tsare ƙasarmu da ita, ka kuma tsare garinmu. Yadda muke gani ake nunawa ko a Najeriya akwai zero zero inda babu, Kano ma zero. Allah ka tabbatar da mu a ziron corona ba don albarkacin manzon Allah. Muna roƙon Allah kuma ya ƙara Annabi daraja. Yan uwa, mu tsaya tsayin daka mu koyi da Annabi, mu kuma bi shi kamar yadda Allah ya umarce mu da bin sa da kuma bin annabinsa, ati'ullaha wa ati'ur rasul. Anan ne za a haye, anan ne za a samu muradin duniya da lahira. Allah duka ka ba mu. Allah ka taimake mu, ka taimake addinin mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.